I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan fa ka sani a ranar Talatan nan za a dawo fafata wasanni, wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa, kuma ka san cewa wasa na farko a wannan zagaye na wasannin kusa da na ƙarshe, wasan farko shine karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da PSG a filin wasa na Emirates. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Dan fa ka sani karan batta ne tsakanin fitattun masu rasuwa guda biyu daga ƙasar Sifaniya, Mikel Arteta da Luis Enrique, wanda ƙwarai da gaske ana ganin za a yi ba ta kashi a wannan kara tare da yin kare jini biri jini ko shakka babu. Za mu kashe lokaci dole mu dubi wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu wanda suka yi dogon tafiya suka kansu wannan mataki na tunkaran wannan wasa na kusa da na ƙarshe tsakanin su ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai, bayan mun kammala za mu makali a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, dan ka sani Barcelona ma ta riga ta shiga shirye-shiryen tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi bayanai daga sassa daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, har da rahotanni da suke bayani dangane da gajiya da jerin 'yan wasa suke fama da shi, yadda mai horaswa Hansi Flick yake ƙoƙarin sauya tawaga domin ya samu 'yan wasan da gajiyar bata kama su ba, domin ganin cewa ya samu nasara mai kyau a wannan wasa na farko da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a ranar Talata mai zuwa. Za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, har ma da kalaman shugaban ƙungiyar Joan Laporta, tare da bayanai da suke fitowa a daidai wannan lokaci dangane da makomar mai horaswa Hansi Flick a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu. Ko dai zai bar ƙungiyar ne, ka san shi dama bai cika ɗaukan dogon lokaci yana horar da ƙungiya guda ɗaya ba, zuciyarsa ya faɗi, zuciyarsa ya faɗi, ku dakata. To za mu je sansanin Barcelona, zaka ji menene yake faruwa da makomar mai horaswa Hansi Flick. Kada gaban ka ya faɗi tukuna, sai ka ji cikakken bayanin a daidai wannan lokaci. Kai idan muka tsallake bayanai daga sansanin Barcelona mu dangana birnin Manchester, inda nan ma shirin tunkaran wasa suke a gasar cin kofin Europa ko shakka babu. Muna ɗauke da bayanai kan shirye-shiryen Manchester United na tunkaran karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao ko shakka babu, har da bayanai kan raunukan 'yan wasa. Shin ya bayani kan Amad Diallo, ya bayani kan Matthijs de Ligt duka na cikin sansanin Manchester United, duk muna ɗauke da su, har da bayanai kan mai horaswa Ruben Amorim, shi ma fa zance ake na korarsa yanzu haka, amma ka dakata in mun je sansanin Manyu zaka ji cikakken bayanin ko shakka babu. Kar ka gaban kai faɗi tukuna ka ce ai ba a je ma ko ina ba tukuna da mai horaswa Ruben Amorim, ka jira mu je mu sansanin manyan sai ka ji menene abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar insha Allah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci nan ma akwai bayanai kan makomar ɗan wasa Wesley Fofana na ƙungiyar ta Chelsea ko shakka babu. Idan muka je sansanin ƙungiyar zaka ji wannan cikakken bayani da muke ɗauke da shi dangane da Wesley Fofana a cikin sansanin Chelsea. Manchester City ba za a bar su a baya ba, saboda su ma sun riga sun shiga shirye-shiryen tunkaran kakan wasa mai zuwa ko shakka babu. Shin yaya rahotanni da suke alakanta su da mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Porto Diego Costa? Za mu kama maka cikakken bayani insha Allah. Sansanin Real Madrid, makomar baba mai furfura shine inda zance kwana a daidai wannan lokaci, tunda bayanai suna ta Safa da Marwa a cikin sassanin ƙungiyar yanzu haka dangane da makomar Carlo Ancelotti. Shin menene abin da yake faruwa? Ya Real Madrid take kallon lamarin? Ya baba mai furfura ke kallon lamarin? Ya makomar wannan mai horaswa? Kasar Brazil ta riƙe wuta ko shakka babu. Idan muka ji sassanin ƙungiyar zaka ji cikakken bayani kan gagarumin rashi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take ƙoƙarin yi dangane da wannan mai horaswa. Rashi ne mana wanda ya lashe muku gasar zakaru guda nawa 2014 ya ci akan idan mun gani, ya dawo sai da ya tafi ma aka je aka ɗauko shi aka dare shi ya zo ci guda biyu, kofuna gasar zakaru guda uku ya lashe, wanda yana kan kankan da Zinedine Zidane a cikin jadawalin masu rasuwa da suka fi lashe gasar cin kofin zakaru wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rashi ne, yawa rashi ne, ko an ki ko an so rashi ne, za mu faɗa kuma za mu ƙara faɗa. Za mu dubi waɗannan bayanai har da yunƙurin Real Madrid wanda yanzu kamar ta sauya fasalin abin da take ƙoƙarin yi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Dan akwai wani ɗan wasa yanzu haka da ake alakanta su da shi wanda ban ma taɓa nazari tare da tunanin cewa Madrid za ta dubi wannan ɗan wasa ba, amma bisa la'akari da waɗannan sabbin rahotanni da muka fara karɓa, tabbas kamar ƙungiyar tana ƙoƙarin sauya abin ne gabaki ɗaya ta kuma ka irin waɗannan matasan 'yan wasa cikin ƙungiyar domin ganin cewa ta shawo kan lamura ko shakka babu.
Akwai wasu 'yan bayanai ma kan Trent Alexander-Arnold wanda yake ƙoƙarin danganawa Real Madrid din a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Za mu shiga sansanin Liverpool mu ji shirye-shiryen ƙungiyar su ba na ganin sun ci gaba da tafiya akan irin matakin da suke a daidai wannan lokaci, yunkurin su musamman na kare kambun su a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila tare da ba da cikakken goyon baya na kuɗaɗe maƙudai aljihun mai horaswa Arne Slot domin ganin cewa ya inganta tawaga tare da kaɗan wasa masu nagarta a wasu gurabe a cikin tawagar. Idan muka je sansanin Liverpool zaka ji cikakken bayani da muke ɗauke da shi ko shakka babu daga wannan sansani na wato ƙungiyar Liverpool, shirye-shiryen Arne Slot na bunƙasa tawagar ƙungiyarsa a daidai wannan lokaci. To ai kafin mu je ko ina ka san dai dole daga gasar zakaru za mu faru. In ka san baka gasar zakaru ka ba mu waje da Allah. Wasu masu bata hayaniyan cewa ba a cin su mene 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 duk a ba mu wuri. Yawa a bar mu da 'yan Arsenal da PSG kai mu gana a daidai wannan lokaci. Ranar Laraba kuma za mu gana da 'yan Barcelona ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, banda 'yan gudun hijira. Yawa in ka san sunan ga Jamilu Kore ka ja jama'ar ka Finisha ku tafi. Ba ma san 'yan gudun hijira. In ka san kai ɗan Inter Milan ne to ka jira Laraba. In ka san kai ɗan Barcelona ne ka jira Laraba kana gasar zakaru. In kana Arsenal ka matso kusa, in kana PSG ka matso kusa, za mu tattauna dangane da gasar da duk nahiyar Turai babu irinta. Kuma in ka san ƙungiyar ka bata ciki sai ka jira mu. Idan mun gama mun tsallake sai ka da sai a ci gaba da tafiya. Ƴan manyan nan ku tafi da Allah su manya ku ba mu wuri da su Muhammad Mu'azzam ba su aibi duk ku tafi. Yawwa ƴan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su ma wanda suka koma Inter ku je can, ba sai ina Buhari Lawan yake ba, wa ma ya san masa. Yawwa Ibrahim Dokin daga gara fa kai ne asiri ya koma manyu ya je cin Europa. Yawwa sai ku je ku jira in mun zo Europa sai ku zo mu tafi tare da ku. Amma a wannan matakin magana ake ta gasar zakaru. Kwarai ku da gaske. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da Arsenal gabaki ɗayan su ƙungiyoyi ne wanda ba su taɓa lashe wannan gasa ba gabaki ɗaya. Kaji ni kuma na son warware bayanin da ni da kaina. Amma ai kuma yanzu suna cikin gasan. Eh suna nan, kai kana nan ne baka ciki. Duk kofunan da ka ci duk babu lissafin su. Ka san an ce duk wanda ya tuna bare bai ji daɗin bana ba. To mu yi maganan bana ne yanzu. Ehe, kuma in ka san Arsenal ta kore ka maka tafi. In ka san Arsenal sun ci ka biyar maka ba mu waje. Yawa za mu yi magana ne da in Arsenal a wannan matakin ko shakka babu. Ka gane ai. Ƙungiyoyin guda biyu duka ba wanda ya taɓa lashe gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, maganar gaskiya kenan. Duk ba su taɓa ci ba, amma a wannan matakin kana iya nazari ka ce tabbas duk ƙungiyar da ta tsinci kanta a wannan mataki na wasan kusa da na ƙarshe tana da gagarumin dama ya lashe wannan kofi ko shakka babu. Arsenal ta yi dukan ƙyalli wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Arsenal ta yi tatsan hanji wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gida da waje 5-1 suka musu suka kuma kore su a wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta ja Aston Villa gida ta doke su, ta bi su ƙasar Ingila. Aston Villa ta ɗauki fansa, amma sai dai fansan bai kai da tsinci kanta a wannan mataki ba, wanda ya zama da cewar wannan ɗaukan fansa da suka yi aikin banza ne ma gabaki ɗaya, tunda bai kasu wannan wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru ba ko shakka babu. Arsenal ana iya cewa ta sallamar da wasanninta a gasar cin kofin Premier gabaki ɗaya. Kaga yadda suka yi kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace 2-2 a tsakiyar makon da ya gabata, wanda karo na farko kamar da bayanai suka tabbatar wata ƙungiya daga ƙasar Ingila ta samu dogon lokaci ta huta domin shirya tunkaran wasa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dama ne mai kyau a gare su na ganin cewa sun yi amfani da wannan hutu sun kuma doke abokan karawansu. Arsenal rabanta da murza wasa tun ranar Laraban da ta gabata. PSG ko ranar Juma'an da ta gabata suka murza wasa a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, wanda wannan wasa ya kawo ƙarshen fatan su na karkare wannan kakan gabaki ɗaya ba tare da sun yi rashin nasara ba a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, wanda Bature zai ce maka Invincibles. Abin da suka gare kenan, ka shafa kakan wasa guda a gasar cin kofin League ba a doki ka ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kace ta taɓa yi sai Bayer Leverkusen wanda suka yi a kakan wasan da ta gabata. Ita ma PSG fatan ta ya zo ƙarshe a ƙarshen makon da ya gabata. To Arsenal a nata ɓangaren yanzu haka wasanni 12 kenan ba a doke ta ba a gasanni daban-daban gabaki ɗaya. Ta lashe shida, ta kunnen doki shida, wanda a cikin waɗannan nasarori guda shida ta doke Real Madrid gida da waje. Idan har ka bincika lissafin za ga tabbas cikakken bayanin haka yake. Kuma a gasar cin kofin zakarin ma gabaki ɗaya karo na farko kenan da ƙungiyar ta shafe wasanni kamar da bayanai suka tabbatar da dama ba a doke ta ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Tun daga shi wasanni takwas kenan ba a doke Arsenal ba tun kakan wasan shekara ta 2005 zuwa 2006, inda a wannan kakan Arsenal wasanni 12 ta tafi ba tare da an doke ta ba. Kaga hakan ya tabbatar da cewa tsinci kansu a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa karo na farko tun shekara ta 2009 a daidai wannan lokaci.
Mikel Arteta da jerin 'yan wasansa yaƙinin su shine su kafa tarihi a wannan gasa na cin kofin zakaru. A wannan kakan sun riga sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan filin wasa na Emirates da yanzu haka shine za a fara murza wasa na farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. To kaga sun riga sun yi abin da ya dace a wannan wasan, amma yanzu wasan wani wasa ne na daban da jerin ƙungiyoyin guda biyu kuma za su buga tsakanin su. PSG ba wancan PSG da ta tunkari Arsenal ba ne a wannan filin wasan. Lokacin suna ƙoƙarin yin aiki ne ya bi jikin 'yan wasan su fahimci menene mai horo su yake so a cikin sassanin ƙungiyar. Jebi jefi zaka ga waɗannan abubuwan a wannan wato lokaci na farkon wannan kakan, amma ka san yanzu ko an ki ko an so sun kama wuta. Amma fa PSG ma akwai alaman tambaya a kanta. Tun daga lokacin da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato tun daga lokacin da Arsenal ta doke su a wato wasan farko da suka murza a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan, tun daga wannan lokacin sun samu nasarar take wuyan jiwon ƙungiyoyin guda biyu daga ƙasar Ingila. Sun doke Liverpool a wannan kakan, sun kore su a wannan gasa. Sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, su ma sun musu wajiron a wannan gasa ko shakka babu ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To idan ka dubi jimillan bayanin, in ka manta da waɗannan wasanni da ta yi da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, mu dubi wasanninsu a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Tun lokacin da suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wasan farko, gwagwarmaya kawai suke, ina gaya maka. Da jada gindi suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Le Havre a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa ci 2-1. Sun yi kunnen doki 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nantes a wannan gasa na cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Duk bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ne ba. Bayan nan an ka ƙarshen dogon lokaci da suka ɗauka a wannan kakan ba tare an doke su a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa ba, inda a ranar Juma'a da ta gabata Nice ta doke su a wato wasan da suka fafata da ci 3-1. Nace ko dai alamun gajiya ne ke fitowa a cikin 'yan wasan. Ni da kaina da nake bincike bincike na fara nazari dangane lamarin, sai na ƙara gaba. Sai ga bayanai da suke nuna irin gwagwarmaya da shi ma karan kansa Usman Dembele yake a daidai wannan lokaci. Ba ma shi kaɗai ba, sauran 'yan wasan gaba na ƙungiyar Desire Doue shi ma ana maganan ƙwallo a raga babu ita kamar yadda aka saba gani. Ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar shi ma sai a hankali. Yanayin salon wasan su ne, ana buƙatan ƙwari a jikinka, ana buƙatan yaji a jikinka ko da yaushe. Don haka dole akwai matakin da za a kai gajiya za ta kama ka, kuma jikin zai ce ƙarya kake. Ni ma da nake zama kullum in yi surutu, jikina na ce min ƙarya nake wani lokaci, balle su da suke shiga filin ƙwallo suna gudu. To abin da yake faruwa kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG yanzu haka, gajiya yana ƙoƙarin yin magana akan 'yan wasan. To a sansanin Arsenal ba su da ɗan wasa na wato wanda yake buga gurbin lamba tara ainihi, amma abin da zan gaya ma shine Mikel Merino nan da ake renawa, wanda 'yan Arsenal suke ta zagin sa a farkon kaka, wasu ma suka haɗa baki suka ce ni na siyo shi, to wallahi yanzu kuna cin riban sa ko kun ki ko kun so. Abinda Mikel Merino yake wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka, in ka tsaya ka duba za ka ga cewa gwamma ma da ba su sayi kowa a kasuwar musanyar ɗan wasan da ta gabata ba, suka ci gaba da lallaba Merino ƙwarai da gaske. Tunda ɗan wasan ba wai lamba tara ne wanda zaka ce ƙwallo kawai ke sha maka ba, ƙwallon kafan zamani da ake buga ta fi ƙarfin ka samu lamba tara da zai ci ƙwallo kawai. To abin da Merino yake musu kenan, ka dubi karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, irin ilimin ƙwallo da ya nuna, ya san irin wasanni da yake buga da ƴan wasansa, ya san kuma jerin ƴan wasan da suke zagaye da shi. Kalli ƙwallon da Saka ci, ana tsammanin sai shiga gurbin ƴan wasa da suke da fafutukar neman zira ƙwallo ne a wannan wurin, shi sai ya fito sai buɗe wannan gurabin wa Bukayo Saka. Saka ya zo shiga, lokacin da ya ba da ƙwallon Saka ma baya cikin hoton, sai ga Saka kawai ya fito ya zo zira wannan ƙwallo. To lamba tara mai ilimin ƙwallo yana da matuƙar amfani a ƙwallon ƙafar zamani da ake buga. Shi ne abin da Merino ke ba Arsenal. Kalli ƙwallo na biyu da ya saka Martinelli ya sha, wannan ya raba ta ne. Yawa, saboda ya yarda da dan wasan sa, ya san yana da gudu, ya ce masa ka je ka ci su. Abin da ya masa kenan. Duk wanda yake da gudu a cikin ka ɗauki ƙwallon, kuma Martinelli ya je ɗauki wannan ƙwallo ya zira ta a raga. To abin da Arsenal take buƙata kenan. Babu dan wasa Gabriel wanda yake ake saro ƙwallo yana dasa su da ka kamar yadda aka saba a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, amma a haka Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, na ga maka. To a wannan karan kamar na faɗa, lissafin ya sauya ga baki ɗaya ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG wacce ta zura ƙwallo a wasannin ta 18 da suka gabata a wajen gida, tabbas kana da kini cewa za ta yi yunkuri na ganin ta ci gaba da kan tafiya akan irin wannan mataki, tun da fa ta sani Arsenal ta doke su wasanni biyar ga baki ɗaya da suka tunkara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a tarihi, kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda shine dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta taɓa ɗauka wajen tunkaran ƙungiya guda ɗaya ba tare da sun doke su ba a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ni ka san me nake so in gani a wannan wasan? Yaƙin da a tsakiyar fili. Ba Thomas Partey, kuma kana iya cewar gagarumar rashi ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal.
Wallahi Partey baya nan. An dakatar da shi, kuma dakatarwan ya zo ne a mummunan lokaci ƙwarai da gaske. Da Partey ya kwantar da hankalinsa, wannan abin duk da ba sai yayi ba. Babu maganar buga hankali, ba maganar tayar da hankali, da cikin kwanciyar hankali Arsenal za ta kammala wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta tsira da mutuncinta tare da tsira da ɗan wasa Thomas Partey. Kuma daga wannan wasan shikenan an kashe katin gargaɗi da kowa ke da shi, yanzu za a shiga wasan kusa da na ƙarshe ne, babu maganar katin gargaɗi ko na minti guda akan kowa, an riga an wanke ta gaba ki ɗaya. To shine inda matsalan Arsenal yake yanzu. Amma kana iya cewar Merino zai shigo cikin tawagar shi ma ta Arsenal a tsakiyar fili, ana iya bugawa tare da shi, zai iya amfani da Declan Rice, Mikel Merino da Martin Odegaard, duk zai iya amfani da su. Yawa zai iya saka su Bukayo Saka shi da Gabriel Martinelli da Leandro Trossard in yi dama a ɓangaren zara kwallaye na gaba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma ka kalli tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a tsakiyar fili. Vitinha, Joao Neves, sai kuma wane ne a cikin tsakiyar filin? Sai dan wasa Fabian Ruiz. Akwai ɗiban 'yan kallo fa, ina ga maka. Kawai bambancin da 'yan wasan Arsenal za su na musu shine sun fi su jiki, musamman Declan Rice. Kaga irin ƙwallon da Rice ya buga wasa biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, billahi lazin yanke kuncin buga irin wannan ƙwallon a wannan wasan. Zaka sha mamakin abin da zai yi. Zai ba da mamakin mutane kuma zai wahalar da 'yan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Amma babban wasa ne. Jerin 'yan wasa ne masu nagarta za su zo su kekere ni a tsakaninsu. Don haka ɗiban 'yan kallo kan dole za a yi shi a wannan wasa, kuma za a kai ruwa rana ko shakka babu. Don haka sai dai mu zuba ido kawai mu jira mu ga abin da zai je zo tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. 'Yan wasan gefe da gefe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suna da hatsari. Achraf Hakimi shi da Nuno Mendes suna iya jika maka aiki a kodayaushe, suna iya jagwalgwala maka lissafi. Kuma idan ka lura, Hakimi ya zira ƙwallo an kashe a wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Nuno Mendes ya ci su gida da waje. Ka gane muhimmancin 'yan wasan gefe da gefe kenan a cikin salon da mai horoswa Luis Enrique yake buga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Arsenal ko ka ji tsoron Bukayo Saka a koyaushe, in dai Saka ya ɗauki ƙwallo to ka ji tsoron sa. Akwai rikici kawai sai kaga abin da ya ƙarshe. Alhajin Allah, ka wanke idonka, ka sha ruwa, ka je ka kalli wasa, dan za a yi ƙwallo a wannan wasan, musamman idan kai ni ne ba ruwanka kowa ya nasara, kai dai damuwanka ka kalli ƙwallo ka ji daɗi ka zo ka shari kawai. Tunda kaga kuma babu maganin ƙarin lokaci, tunda wasan farko ne, ba ruwa mu hankali a kwance za mu wanke ido mu kalli wasa ba tare da tsoron wani abu ma zai faru na ƙarin lokaci ba. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Idan ka tsaya ka duba da kyau, kar ka bi Real Madrid, ka je ka kalli ƙwallo kawai na ga maka, dan za a kai ruwa rana a wannan kara. Kar ka adawa Arsenal in suka jika jawo in suka cika jawo a'a, ka rabu da su, su buga ƙwallo ka kalla, in an tashi ka ce sun iya ƙwallo a tafi gida shikenan, in ba su iya ba ka ga musu. Amma dai za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin fitattun ƙungiyoyi guda biyu a nahiyar Turai, ko shakka babu. Bai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci Mikel Arteta ya yi bayani dangane da tawagar 'yan wasansa, inda ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci Calafiori bai shirya ba kuma bai da ba, inda ya bayyana cewar Mikel Merino tare da Benjamin White sun yi atisaye, kuma za a jira a gani ƙwarai da gaske ranar wasan shin za su iya fara wannan wasa ko kuwa. Arteta ya yi bayani inda ya bayyana cewar yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana ƙoƙarin kafa tarihi ne a ƙasar Ingila da ma nahiyar Turai gabaki ɗaya, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya ƙara jaddada cewa suna buƙatar abu da yawa a daidai wannan lokaci daga 'yan wasa da magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal, kamar da Arteta ya bayyana. Dan Arteta a bayaninsa ya bayyana cewa Arsenal tana ƙoƙarin kafa tarihi kuma suna buƙatar ƙarin abin da suka samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suka yi daga magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya. A cewar wannan mai horaswa wanda yake da kini cewar magoya bayan ƙungiyar za su tallafa ƙungiyar ta Arsenal ga takatai daga tudun mun tsira a wannan karawa. Ya bayyana cewar ba wai yana ƙoƙarin saka abin ya zama kamar yayi yawa ba ne, amma yana buƙatar magoya baya su sako takalman su, su ɗauko rigunan ƙwallon su, su ɗauko safunan su sanya domin ganin cewa an buga wannan wasa tare da su gabaki ɗaya. Ya ce minti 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 shine abin da yake buƙata daga wannan wasa, tawagar magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal a buga wannan wasa da su gabaki ɗaya, kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya ƙara jaddada bayaninsa kenan, ya ƙara nanatawa ka gane mahimmancin magoya baya kenan a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan zamanin, wanda suna iya kasancewa mutum na 12 a filin wasa domin su tallafa ƙungiyarsu ta kai ga tudun mun tsira. Alhajin Allah, maganan gaskiya shine akwai rikici a wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Arsenal na iya kafa tarihi, PSG na iya kafa tarihi, amma sakamakon wannan wasan zai kasance mai mahimmanci ga duk ƙungiyar da take da yaƙini da danganawa wasan ƙarshe a birnin Munich ta ƙasar Jamus. Mu ajiye su, mu dubi shirye-shiryen Barcelona a daidai wannan lokaci, filin wasa na wato ƙungiyar a daidai lokacin da suke shirin tunkaran Inter Milan a wasan farko.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci Joan Laporta ya bayyana cewa a wannan matakin da ake, abin da yake faruwa ya wuce ma abin da suke tsammani a cewar shugaban ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Shi yasa na gaya maka Barcelona a wannan matakin su kansu a farkon wannan kakan idan ka ce musu in an zo watan Afrilu za su kasance a matakin da suke a halin yanzu, za su ce maka ƙarya kake yi. To ga dai shi nan yanzu shugaban ƙungiyar shi da kansa ya kawo wannan bayani inda ya bayyana cewa abin da yake faruwa a zahiri ya ma wuce abin da suke tsammani a wannan kakan a cewar wannan shugaba na wato wannan ƙungiya. Tun da gashi sun lashe kofuna guda biyu yanzu tun kafin a ji ko ina. To daga nan fa sai menene lissafin su inda yake lissafin su ya koma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma gasar cin kofin La Liga. Amma kafin gasar cin kofin La Liga, a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa akwai wasu 'yan wasa masu muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar wanda suke shan wahala daga gajiyan da suke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar, wanda wannan gajiya yana iya tilasta wa 'yan wasan su tunkari karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba tare da cikakkiyar lafiya 100% ba kamar da bayanai suka tabbatar. To shi yasa mai horaswa Hansi Flick yanzu bayanai suka tabbatar da cewa yana nazari ne dangane da yadda zai dan juya tawagar 'yan wasan, ya dan sauya fasalin 'yan wasansa domin ganin cewa ya samu wasu wanda suke da cikakken wato lafiya da za su iya tunkarar wannan wasa wato 100% a wannan mataki kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu rahotannin sun ce yana ganin kamar ɗan wasa Ronald Araujo zai fi samun cikakkiyar lafiya yawa, saboda shi ba ya buga wasanni da yawa ba ne kamar da yawa daga cikin sauran 'yan wasan ƙungiyar. To wataƙila yana iya farawa a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, wanda wannan zai sa Inigo Martinez ya buɗa ya koma gurbin lamba 3 a cikin wannan tawaga na Barcelona na su tunkari Inter Milan akan matakin da suke buƙata kamar da bayanai suka tabbatar. Nace eh to lissafi ne mai kyau, amma fa Araujo ba wai cikakkiyar da nake da shi akan sa ba gaskiya. Duk da shigowarsa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan hamayya na El Clasico, yayi aiki tukuru a wannan wasan ga maka. Ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona saboda a lokacin ana buƙatar mayaka ne, ya shigo kuma ya yaƙi. Amma Hansi Flick wajen wuya ne ga maka. Dan na minti ɗaya shi hankalinsa bai tashi ba a lokacin da ake cin Barcelona ma bai buga hankalinsa ba. Ya ci gaba da lallaɓa wasan, shi ya ji a jikinsa kawai ƙungiyarsa in dai sun yi abin da suka yi dace kawai za su samu nasara a wasan kuma za su warware wannan ƙwallon. Kuma kaga sun warware ƙwallon sun samu nasara. Na ga maka mai horaswa, in dai kana da mai horaswa ka riga ka huta kawai, shine abin da zan gama a wannan mataki. To Hansi Flick nazarin sa kenan a wannan mataki dangane da tawagar dan wasan Barcelona, ya sauya dan wasa Inigo Martinez ya buga gurbin lamba 3 kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ga zama da cewar Pau Cubarsí kenan da shuda dan wasa wato Ronald Araujo za su buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar kenan, kun da kan dama ka sani ba a isa a taba shi ba, in dai aka taba shi to an samu damuwa. Gerard Martin ne zai fito huta sai Inigo Martinez ya buga ta a lamba 3. Iyawa kenan, gogewa. Inigo Martinez ba gidan gogewa kenan a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Barcelona. To dangane da gurbin lamba 3 a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sassanin Barcelona ana sa ran cewa a wannan mako ne Barcelona za ta yi zama na musamman, likitoci da masu horas da 'yan wasan ƙungiyar su dubi lafiyar ɗan wasa Alejandro Balde na ƙungiyar. Dan bayanan sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ɗan wasan nata yana so ne ya tunkari wasa na farko ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a wannan gasa na cin kofin zakaru. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ta so a yi hanzari dangane lamarin. Shi kuma Balde hanzari ke duka domin ya da a kan lokaci don ya zo ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Barcelona ta ce babu maganan yin kasada, babu maganan hanzari. Sara ake ana duba bakin gatari. Lokaci ne mai muhimmanci yanzu, don haka dole za su lallaba abin ne su bibiye shi ta hanyar da ya dace, saboda ba sa so ya zama na cewar dan wasan ya dawo an kuma samu koma baya a wannan rauni da ke ɗauke da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewar da wannan lissafin Barcelona zai yi wuya Alejandro Balde ya samu nasarar murza wannan wasa na farko, sai dai nazarin tunkaran wasa na biyu tsakanin jerin ƙungiyoyin kamar yadda bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Yace eh gaskiya in dai bai murmure ba kada a wani maganan hanzari a bar shi ya huta. Dan daga wannan wasan akwai wasa na biyu, bayan nan akwai sauran wasanni a gasar cin kofin La Liga wanda Barcelona za ta buƙaci kafafuwan Alejandro Balde a waɗannan wasannin kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To ya za a yi ne a cikin sansanin Barcelona ma idan babu Hansi Flick? Maganan gaskiya, ƙungiyar da a kakan wasan da ta gabata ƙwarai da gaske sun yi maki 85 a gasar cin kofin La Liga, sun kare a mataki na biyu tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ta yi dogon tafiya wajen lashe wannan gasa da maki sama da 90 ƙwarai da gaske. Bayan nan Sun yi gwagwarmaya a gasar cin kofin zakaru bayan sun tsallaka inda suka tunkari PSG ta kore su a wannan gasa na cin kofin zakaru. Yanzu Hansi Flick ya sa kowa ya manta da wannan. Flick ya sa an manta da duk wata wahala a cikin sansanin Barcelona, kamar da marigayi Ibro ke faɗa, ya ce wahala will go, daɗi will come. Abin da ya faru kenan a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan lokaci. Wahala ya tafi, daɗi ya zo. Shi yasa suka lashe kofuna biyu yanzu haka, kuma suna harin lashe wasu ƙarin kofuna biyu a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. To Hansi Flick wanda ya kasance shine jagora wanda yake jagorantar wannan tawaga na Barcelona zuwa ga matakin lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya. Bayanai sun tabbatar da cewa maganan yarjejeniyar sabunta kontraginsa ta riga ta kammala. Yawa, ta riga ta kammala kamar da bayanai suka tabbatar. Wasu ƴan ƙananan bayanai ne kawai suka rage takaitattu wanda ake sa ran cewa su ba nan ba da jima ba za a kammala su, kuma daga nan zai tabbata cewa Hansi Flick ya tsawaita kontraginsa na shekara guda a cikin sansanin Barcelona zuwa 2027 kenan kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ana sa ran cewa mako na biyu a watan Mayu a nan ne za a kammala kulla waɗannan 'yan takaitattun bayanai da suka rage ne yarjejeniya, daga nan kuma shikenan sai a rufe ƙofa. Ƙarshen kakan wasa bayan komai ya kammala, Hansi Flick za su tabbatar da cewa ya sabunta kontraginsa a birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, zai ci gaba da jan ragamar wannan ƙungiya akalla zuwa shekara ta 2027. Mai horaswa kenan. In ka kama irin waɗannan masu horaswa, in kwantaragin wata shida shida ma yake so dinga lallaba shi kana bashi ana tafiya. Akwai ranar da shi kansa idan daɗi yayi daɗi zai ci a bashi shekara 2. Mu je zuwa dai. A mu je zuwa ka ci gaba a ci. Ai dama kofuna su ne abin da suke gamsar da mutum ya zauna kuma in lissafin yana tafiya. Balle a ce a haka yanda yake lallaba na in ya gama shawo kan matsalolin aka samu ɗan kuɗin kashewa, ya ɗan fita kasuwa ɗan cefano ɗaya biyan sa ya zo ya haɗa a cikin tawagar yana gyara lissafin sa. To billahi lazi kafin ya bar ƙungiyar za a daɗe, su ma kuma za su zo su ajiye shi na tsawon lokaci ne a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Naji suna cewa suna harin mai horaswa Mikel Arteta ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tunda shi ma ɗan ƙasar Sifaniya ne. Yawa, zuwansa ƙungiyar ba zai ba su wahala ba. Ga mai gidansa Pep ya horas da 'yan wasan ƙungiyar ko shakka ba, kaga shi ma yana iya dawowa ya zo ya kama aikin ƙungiyar cikin kwanciyar hankali, dan ka san ba abin da ya fi daɗi kamar ka koma gida ka zama sarki a inda ka fi so. Yana da mugun daɗi ƙwarai da gaske, amma ba kowane irin gida ba. Maganar gaskiya kenan, ba kowane irin gida ba. Akwai gidan ku kai ka sani, in ka koma garin ku ka koma baya, ba irin wannan ba. Amma irin ƙasar Sifaniya da akwai gasa mai ɗumi, akwai manyan ƙungiyoyi, Arteta yana iya koma kuma ya zama da cewa ana nan ana yaƙi da shi a nahiyar Turai, wanda ma maganar gaskiya in ya bar Arsenal ya koma Barcelona ya je ga mataki na gaba ne, duba da irin tarihin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke da shi a duniyar ƙwallon ƙafa da kuma sanayyan da aka sani akan waɗannan jerin ƙungiyoyi ko shakka babu. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance mai horaswa Arteta, Hansi Flick da kuma tawagar Barcelona a wannan kakan da suke da yakinin lashe manyan kofuna ɗaiɗaiɗai har guda huɗu, tunda yanzu ga biyu a asusun su, biyu kuma suna nan suna jiran su a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Allah ya kai mu ranar Laraba. Sharhi karawa da Inter Milan a gasar cin kofin zakarun ko shakka babu. Kai mu dangana birnin Manchester, sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Manchester United tana sa ran cewa za ta samu ɗan wasa Amad Diallo da shi da Matthijs de Ligt a wannan makon a sansanin atisayen ƙungiyar, sai cikakkiyar atisaye tare da shirye-shiryen tunkarar wasanni nan ba da jima ba a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewa United tana lissafi ne na ganin ta yi amfani da waɗannan 'yan wasa ta ɗan ba su lokacin murzali da a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford kamar da bayanai suka tabbatar. Tunda mai horo suwa Ruben Amorim ya tabbatar da cewa wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth wasa ne wanda ya yi amfani da wannan karawa ne saboda 'yan wasansa bayan ɗan hutun da suka samu su samu wasanni a jikinsu, saboda ya zama da cewa sun riga sun shirya akan mataki mai kyau domin tunkaran Athletic Bilbao a ranar Alhamis mai zuwa. Shi yasa ya fidda wannan tawagar 'yan wasa mai ɗumi, ya yi lissafi dogo, ya yi amfani da 'yan wasansa manya-manya, ya shirya domin ganin cewar sun ɗan samu mintuna a ƙasan aljihunsu domin shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao a ƙarshen wato kwanci a tsakiyar wannan mako a ranar Alhamis mai zuwa. Ruben Amorim yanzu haka abubuwa fa ana tafiya ne suna ƙara ɗumi ƙwarai da gaske. Na ga har wasu ma nazari suke dangane da kakan wasa mai zuwa, idan an kai matakin ƙarshen shekara ana iya sallamar mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Abin da ya ɗan min wani iri ban saye shi ba ko na minti guda gaskiya ne. Ka san dama daɗin ƙwallon kafa kenan, kowa da ra'ayinsa kuma kowa da irin nazari da yake da shi dangane da lamura ƙwarai da gaske. A sakamako yanayin da sakamakon wasanni ke kasancewa a cikin sansanin Manchester United duk ya baka dama kai wannan nazarin na cewar ma ƙarshen wannan kakar ana iya koransa. Amma ka tsaya kai tunani, A ce mai horoswa ka kawo shi sabo a ƙarshen shekarar da ta gabata. An zo an tsinci kai a wannan matakin da ake a halin yanzu na maganar ɗebo jerin 'yan wasa waɗanda mai horoswan yake so a kawo masa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, domin ganin cewa ya ƙara shirya tawagar ƙungiyar ta Manchester United sun tunkari wasannin da ke tafe a cikin sassanin ƙungiyar a kakan wasa mai zuwa. Su da suke cewa ba su da kuɗi, duk su yi wannan dogon lissafin, tsakiyar shekara kawai idan ta zo sai su yanke hukunci kuma duk su kori wannan mai horoswa, su ɗibi kuɗi su biya shi, kuma su yi nazarin kawo wanda shi ma kuɗin ke buƙata a ɗauka a ƙara bashi a cikin sansanin ƙungiyar. A yanzu dan akwai technology a cikin lissafin da maganar gaskiya babu technology a ciki. Shi yasa duk ya duk rintsi Amorim sai ya shekara 1 zuwa 2 nan a cikin sansanin Manchester United. Maganar a kore shi kakan wasa mai zuwa bata zo ba. Ana ta ƙorafi babu salon wasa, ba dabaran wasa. Nace ni dai ban sani ba. Wasu suna kallon wani talabijin ne, wataƙila ni na kallon wani talabijin. Ban sani ba ko ilimi na ne bai kai nasa ba, oho. Ina gashe sa. Amma fa maganar gaskiya shine, ni dai abin da nake gani shine wannan tawaga ana tafiya ana samun wannan ci gaban a hankali a hankali a hankali a hankali. Ana ta maganar yan wasa sai ya siyi kaza, sai wa da wa ma zai siyo tukuna. Ai amfanin dalilin da yasa shi yake can mu muke nan kenan. Sai mu jira kasuwar ta zo mu ga irin cefanen da zai a cikin sassanin ƙungiyar. Ana maganar Erik ten Hag ya zo, shi ma an ce a bashi ɗan ƙwallonsa, a bashi ɗan ƙwallonsa, zai sai ta kan lamura a cikin sassanin Manchester United. Lokacin Erik ten Hag shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, shine mai cefano 'yan wasa, shine mai yarjejeniya, shine mai bincike kan 'yan wasa. Yanzu akwai Christopher Vivell, akwai Jason Wilcox, akwai Umar Barada, wanda duk sun san waɗannan abubuwa, kuma ba za su bar Ruben Amorim yayi gabansa gaɗi ya sai duk wanda ya ga dama a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa ba. Bayani shine ana ta bayani dangane da Matheus Cunha, gurbi ɗaya suke buga shi da Bruno Fernandes. In ka dubi gurbin da Matheus Cunha yake buga wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves da gurbin da ɗan wasa wato Bruno Fernandes yake murzali da a cikin sansanin Man U, duk suna iya buga wasa a lokaci guda. Saboda bayanin guda ɗaya shine dama Amorim gurbin lamba 10 guda biyu ne a cikin togar ɗan wasa da suke murza masa da ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Bayani shine Amorim shine mutumin da ake gani kullum a cikin sansanin Man U, shine mutumin da kullum ake yi masa tambayoyi yana ansawa. Ratcliffe baya magana, Barada baya magana, Jason Wilcox baya magana, dan haka shine mutumin da kullum za a yi ta gani shi yake ba da amsoshin. Wasu suna gani ma shine shugaban ƙungiyar yanzu haka. Shi yasa dole yanayin ganinsa da ake, yanayin dora masa laifi da za a ci gaba da kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Amma maganin cefano yan wasa, mu dawo baya. Eh, mu dawo baya. Wai a idan tafiya ne dama. Suna maganin za su cefano matasan yan wasa wanda za su zo wannan ƙungiya ba akan wasu makudan kuɗaɗe ba. Su zo su taka rawa Manchester United a kuma gina su a cikin sassanin ƙungiyar. Nace wai ma ku tsaya mana. Yaushe ne lokaci na ƙarshe da Man U ta samu wani ɗan wasa mai ƙarancin shekaru ta kawo shi cikin sassanin ƙungiyar? Aka zo ya inganta kansa, ya girma a cikin sansanin Manchester United, ya zama wani gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa. Kai hatta Rashford ma ba wani gwarzo ba ne yanzu ga maka. Kame kame ne kawai ake ta da shi. A ce ya iya gobe, a ce bai iya ba jibi, a ce ai in ya je wata ƙungiya, duk dai haka ake ta tafiya. To yaya za a yi ƙungiyar da ba a santa da irin wannan halin ba ta ce za ta ɗauko halin tashi ɗaya? Abin da ya binne Real Madrid fa kenan. Abin da ya binne Real Madrid kenan. Yanzu magana ta gaskiya shine Manchester United gogaggun 'yan wasa take buƙata, masu ɗan shekaru wanda sun ɗan kai matakin 25 ɗin nan. Kar ka sayi tsofi, saboda tsoho ba zai baka shekara 5 10 nan gaba masu zuwa ba. Amma ɗan 25 aƙalla zai baka 6 zuwa 7. Ko bai baka komai ba ma zai baka 5 ɗin nan dai, kuma baka da asara a 5 idan har a inganta abubuwa ta hanyar da ya dace ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya an yi tafiya mai kyau a daidai wannan lokaci. To ya kamata su yi nazari dangane da lamuran gabaki ɗaya, su ƙara lissafi mai kyau dangane da lamura gabaki ɗaya cikin sassanin Man U domin su inganta waɗannan abubuwa ba tare da sun jefa kansu a matakin da suke ƙoƙarin bari ba a daidai wannan lokaci. Ruben Amorim akwai aiki da yawa a gabansa in gaya maka yanzu haka a cikin sansanin Manchester United. Dogon aiki ne a gabansa ba ma ƙarami ba, amma fa idan zai cimma nasarar da yake ƙoƙarin cimma sai ya samu tallafi daga kowane sassa domin farfaɗo da ruhin wannan ƙungiya. Amma ni na ga maka duk wani wanda yake tunanin maza a kori Ruben Amorim nan da shekara mai zuwa ma zancen banza yake. Su suka kawo mutumin nan sai sun goyi bayan sa 100% sai ƙarfin sa ya ƙare kafin su yi maganar sallamar sa. Kuma abin da baka sani ba shine a ƙungiyar ƙwallon kafa ta sun ƙware dama wajen kama su rusa suna koran su. A Man U idan mutane na kansu fiye da yadda yake kansa ƙungiyar ƙwallon kafa ta sun ga maka. Yawa. Duk da shi ma Ruben Amorim din yanzu an kawo shi ne kawai ana ƙoƙarin samun mutumin da za a ɗora laifi dama. Kuma ana ta ɗora masa saboda dama abin da aka kawo shi kenan, kuma lissafin zai ya tafi ta hanyar da dace shi kenan. Amma an za maganin gaskiya mutumin nan a rada in kaga sun bar shi ya tafi ko su kore shi, Shekara ɗayan nan zuwa kakan ƙarshen kakan wasa mai kama akalla sai ya kai. Akalla zai kai ƙarshen kakan wasa mai zuwa. Ni zaka ce na ga maka wannan zance, in kuma a kore shi kafin nan, to abubuwa sun yi muni ne wuce tunani na nima, shi yasa dole za a kore shi a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Manchester United din, kafin mu tsallake, captain din ƙungiyar Bruno Fernandes ya tofa albarkacin bakinsa dangane da mutane waɗanda suke sukar Rasmus Højlund, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bruno Fernandes ya bayyana cewa mutane suna ɓuya, ɗan wasan ƙungiyar suna ɓuya a bayan rashin zira ƙwalla isassu da ɗan wasa Rasmus Højlund dake a cikin sansanin Manchester United. Bruno ya ce gabaki ɗaya tawagar Manchester United ɗin ne ba sa zira ƙwallaye waɗanda suke gamsarwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin kaftin ɗin. Ya bayyana cewa ba a isa a ɗora komai akan wannan ɗan wasa ba. Ya ce tabbas ya sani ya kamata Rasmus Højlund ya zira ƙwallaye fiye da kowa a cikin sansanin Man U, amma ya tabbatar da cewa dole ne 'yan wasan ƙungiyar ba Rasmus Højlund kaɗai ba, su ma su zira ƙwallo da dama. Ya lissafa ya ce ya kamata Joshua Zirkzee ya zira ƙwallo da yawa, ya kamata Garnacho ya ƙara yawan ƙwallo da yake zirawa. Ya faɗi sunan ɗan wasa Mason Mount da Amad Diallo, inda shi karan kansa ya ce shi ma da kansa yawa ya kamata ya zira ƙwallo fiye da yadda yake zirawa yanzu haka a cikin sansanin Man U. Yace Allah ya biya captain, Allah ya biya captain. Bayan wannan bayanin nasa, sai ga rahotanni da suka tabbatar da cewa Manchester United, a cewar wasu rahotanni, ta kulle yarjejeniyar cefano Victor Gyökeres a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Tana da ƙwarin gwiwa cewa wannan yarjejeniya za ta kammala nan ba da jima ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ka san wata majiya ne? Allah kaɗai ya san wannan majiyan. A hayaniyar banza kawai wannan bayanin suka fito a shafin Twitter ga maka. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka san John Obi Mikel shine ana iya cewa campaign coordinator, kamar yadda ake faɗa da 'yan siyasa. Yawa mutumin da ya kasance shine jagora wajen yaƙin neman zaɓen ka. Abin da yake faruwa da John Obi Mikel kenan da Victor Osimhen a cikin sansanin Chelsea. John Obi Mikel ya kasance mutumin da yake yaki tukuru domin ganin cewa Chelsea ta ka dan wasa John Obi Mikel, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To John Obi Mikel, bayanai sun tabbatar daga bakin wannan wato tsohon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kuma tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya, ya bayyana cewa faɗa maganar ɗauko Osimhen a sansanin Chelsea abu ne mai matuƙar sauƙi. Yawa dan ya jaddada cewa Chelsea waya kawai za ta ɗauka ta kira ta ƙarishe magana dangane da Osimhen, saboda shi ya san a inda suka tsaya a yunkurin su na cefano Victor Osimhen a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea. Yace to kai fa kaji. Obi Mikel ya ci gaba da jajircewa, dan na ga kamar beIN Sports ne suka kira shi domin biyan bayanai dangane da wasanni da aka fafata a ƙarshen makon da ya gabata, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, bayan Manchester United ta murza leda da AFC Bournemouth an tashi 1-1. To a wannan lokacin nake ta wannan bayanin. Osimhen suna buƙatar sa, zai zo Chelsea, zai zira ƙwallaye, zai yi kaza, zai yi kaza. Aka tambaye shi ina yake da yaƙinin cewar Osimhen za shi a kakan wasa mai zuwa, shi da yake kawai abin da ya sani shine Chelsea tana mataki mai kyau wanda waya ɗaya kawai za ta yi. Tana yin wannan waya za ta ci gaba daga inda ta tsaya ne dangane da ɗaukar Victor Osimhen daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, wanda ita ce uwar ƙungiyarsa, inda yanzu haka yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray. Ka san matsalar Osimhen ɗin shine yanayin ɗa'ansa shine babban damuwan kowa. Kowa san zai shiga ya maka yaƙi, ya buga ma ƙwallo, yayi kaza, yayi kaza, yayi waye waye, da'arsa shine babban damuwa. Alhajin Allah, kowa yana tsoro ya sayi mutum miliyan 70 ya zama masa damuwa. Yawwa, kuɗin yana iya raguwa ma a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, ai maganar euro miliyan 50, euro miliyan 60, amma bayan da za a ka sai irin wannan ɗan ƙwallon ya zo ya zama ka damuwa, in ya zama ma damuwa zai dame ka. Shi yasa kowa ke ta sara yana duba bakin gatari dangane lamarin Victor Osimhen a daidai wannan lokaci. To Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa ƙofar ta a buɗe take yanzu haka na ganin ta sallamar da ɗan wasa Wesley Fofana dangane da maganar raunuka da dama da yake fama da shi. So suke kawai su ce fa da shi aro ne ko ma dai sayan sa ne contracting dindindin a zo a raba ta da kaya. Shine babban damuwan Chelsea a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille tana da gagarumin sha'awa na cefano ɗan wasa wato Wesley Fofana daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Yace to ai rikicin da yawa har yanzu, saboda Fofana nan dai, to waye ne zai dai sai kayan rauni? Sai dai Marseille ɗin sai ya koma gida, tunda ai dama ɗan ƙasar Faransa ne, wataƙila ma daga birnin Marseille ɗin yake. Kaga in yi jinin shi kenan, ya koma kusa da gida, kusa da iyaye da kakanni, sai a ci gaban nazari dangane lamura tare da shi, a ga yadda abubuwa za su kasance a daidai wannan lokaci. Amma ka san me? Mu ajiye Chelsea nan yanzu haka da su Osimhen da su John Obi Mikel duk mu tafi ba su waje, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin mu karkare a birnin Liverpool.
To baba mai furfura Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran nan ba da jima ba za mu samu ƙarin cikakkiyar haske dangane da makomar wannan mai horaswa, saboda ana tunanin hukunci zai riga da zai kammala, kuma daga wannan hukunci ya kammala shikenan bayanan za su fito a hukumance daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk da fa har yanzu akwai rahotannin da suke ƙara nanata cewa mai horaswa Carlo Ancelotti ba zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba watakila. Ana ganin yaƙininsa shine ya zauna a cikin sassanin wannan ƙungiya har yanzu. Amma fa ƙasar Brazil ta riƙe wuta in ga maka. Ƙasar Brazil ta dage, ta zage damtse ƙwarai da gaske, kuma aiki take tsakaninta da Allah domin ganin cewa ta mallaki wannan mai horaswa. Ana sa ran cewa a cikin rahotanni daga majiya mai tushe, ana sa ran mai horaswa Carlo Ancelotti zai kama aikin horas da ƙasar Brazil a wato mako na farko na watan Yuni mai zuwa, wanda wannan lokacin ka sani gasar cin kofin Club World Cup tana dab da tafi kenan a daidai wannan lokaci a nahiyar Turai. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil a wannan lokacin take son Ancelotti ya kama mata aiki. Babban matsalar da ake fuskanta yanzu shine yaushe ne lokacin da Ancelotti zai ɗauki jakarsa ya adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, saboda ba sa so a wulaƙanta baba mai furfura. Ba a so a wulaƙanta Carlo Ancelotti saboda aikin da ya tukuru na kare bajin wannan ƙungiya, girmama wannan ƙungiya da lashe kofuna da a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ƙasar Brazil ɗin an bayyana cewa ita ta riga ta shirya domin ta ba wa Carlo Ancelotti albashin da duk duniya ba ta taɓa ba wani mai horaswa ba a tarihin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. Albashi ne na tarihi ƙungiyar ta shirya ba wannan mai horaswa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ana sa ran cewa idan Real Madrid ta gama nazari akan lokacin da ya kamata ta sallamar da Ancelotti, aka kammala tattaunawa, za su yi zama ne domin ganin cewa an yi duba na tsanaki akan yadda za a karrama wannan mai horaswa a rabu akan matakin jin daɗi ba tare da ana ruge-rugen a shari'a ba kamar da bayanai suka tabbatar. Har a wani mataki ma rahotannin sun ce Real Madrid ta shirya domin ganin cewa ta biya baban mai furfura kuɗin albashinsa na shekara guda da ya rage akan kontraginsa a cikin sassanin Real Madrid gabaki ɗaya, wanda wannan kuɗi ma euro miliyan 11 ne kacal Real Madrid za ta lalubo su aljihunta, ta ɗan karkace ta ɗan lissafa kuɗin ta miƙa Carlo Ancelotti, saboda euro miliyan 11 ƙungiya da Real Madrid nawa yake. Lissafi ne kawai za a yi a kuɗin su na aljihu, ɗan lissa karkacewa kawai za a kasa yadda masu kuɗi suke, sai mutum ya ɗan karkace aljihunsa na wando shos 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 ya kwaso su sai a baka kawai. To abin da Real Madrid take da yakinin yi kenan a daidai wannan lokaci kan wannan mai horaswa, saboda rahotanni sun jaddada cewa Ancelotti ya kulle rijijjina da ƙasar Brazil. Ana sa ran cewa abin da ya rage kawai shine wasu ƴan ƙananan ƙananan abubuwa ne domin ganin cewa an yi ban kwana akan mataki mai kyau a daidai wannan lokaci. Ancelotti, Real Madrid ba ta so ta wulaƙanta shi, yasa duk nazarin ta ya kare cin wai yanzu ne ma ya kamata mu raba gari da shi ko sai ƙarshen kakan wasa. Amma dai abu guda ɗaya da zan gama shine ba zai horar da tawagar ɗan wasan Real Madrid a gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata a watan Yuni ba. Ina da tabbacin wannan. La'akari da irin rahotanni da muke ci gaba da karɓa daga sassa daban-daban, majiyoyi masu tushe a cikin sassan wannan ƙungiya ta wato Real Madrid, ko shakka babu. Carlo Ancelotti daga zaran ya tafi a daidai wannan lokaci, ka san mataki na gaba shine wane ne zai mai gurbin sa, tunda tafiyarsa kan ta riga ta tabbata ya tafi. Ina ga maka tafiya sai dai wani ikon Allah. Amma Carlo Ancelotti yanzu amarya ne a ƙasar Brazil. Rio de Janeiro za ta yi babban bako, kuma ba kwa ba ne illa fitaccen mashahurin mai horaswa Carlo Ancelotti, wanda a tarihin Real Madrid ba wanda ya kashe lashe kofunan gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Kace Zidane din mana 3-3 suke da shi ai. 3-3 ne. Yawa kan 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 ake tafiya. In na ga dama zan ce shi kaɗai ne ba. Yawa an ka je kai bincike ka zai to me bambanci? Duk ɗaya ne. Yawa duk ɗaya. To dan haka dole mu ce tabbas yana cikin wannan lissafi. Kuma ka san daɗin harkar ƙwallo shine wanda ya ci na ƙarshe shine nasa yake gaba. Yawa kamar yanzu in wani mai horaswa zai zo ya ƙara cin guda uku, to zai sha gaban Ancelotti da Zidane ɗin gabaki ɗaya. Wanda ya fara ci shine zai ke ƙara yin ƙasa kullum. Shi ke ƙara yin ƙasa. Haka lissafi yake yi. Haka lissafi yake, billahi lazi haka lissafi yake. To shine ba mai furfura ya ga muku abin da zai muku. Yawa dan kun riga kun nutse a cikin ƙasa ma aka kashe aikin ceto ba tare da an kashe wasu kuɗaɗe na gani in faɗa ba. Duk yawan nan aikin ceton shi da kansa ya ce in dai har aka ce shi kaɗai ne matsalar Real Madrid ba a ma yi masa adalci ba. Kuma ko kun san ba ku masa adalci ba ƙwarai da gaske. To Xabi Alonso mai horaswa ne wanda ba mu sani ba shin za ku iya haƙuri da shi ko ba za ku iya ba. Ni ban sani ba. Amma in za a yi la'akari da tarihin Real Madrid zan ce maka ba za su yi haƙuri ba. Saboda dama kullum bayanin kenan na cewar suna buƙatar mai horaswa na zamani, amma an kawo fataki tun kafin ma zamanin ta zo matakin da ake ya fara wannan ba in baka.
Ana ƙwallo ana jin daɗi. Matsalan ko babu sakamako a wannan lokacin, wanda dama ƙwallon zamani haka take, sai an yi haƙuri. Yawa, sai an yi haƙuri, an ba da lokaci wa mai horaswa ya gina tawagarsa. Amma ba ku haƙuri, to ba mu sani ba ko dan wannan naku na gida ne shi yasa za ku haƙura ku bashi lokaci Xabi Alonso ya jara gamar wannan ƙungiya. Dan fa alajin Allah, bayani na gaskiya shine rahotannin sun ce Bayer Leverkusen ba a ma gaya mata bayani ba dangane da wannan mai horaswa zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma ita kanta ta riga ta shiga aiki domin ganin cewa ta lissafa kasuwa, ta ga menene abin da yake faruwa, ta kuma yi nazarin wane ne za ta kawo dan ya mai gurbin Alonso daga zaran ya ce tabbas zai dangana birnin Madrid da koma gida ƙasar Sifaniya. Yace to ya dafi muku kafin a muku ɗauka ɗaya a bar ku a cikin duhu kuna nazari akan lamura. Ka san fa ko Alonso ne zo in babu ƴan wasa fa lissafin dogo ne fa. A lissafin dogo ne, lissafin dogo ne ƙwarai da gaske. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid za ta koma kasuwa ne domin ta aiki tukuru wajen cefano musamman ɗan wasan tsakiya guda ɗaya da kuma ɗan wasan da zai buga gurbin lamba uku a cikin togar ƙungiyar. Tunda kamar da muka sani sun riga sun kammala magana kan Trent Alexander-Arnold a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda yanzu haka Real Madrid ma tana nazari ne dangane da yadda za a yi ta samu Trent Alexander-Arnold ya murza mata wasanni a gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata a ƙarshen wannan kakan. Bayanan sun ce dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sai ta zauna akan teburi ta yi nazari tare da tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dangane da makomar Trent Alexander-Arnold kamar da bayanai suka tabbatar. Dan contracting Arnold ba zai kare ba sai 30 ga watan Yuni. Za a fara gasar cin kofin Club World Cup tsakiyar watan Yuni, kuma kasuwar da aka buɗe domin ƙungiyoyi su inganta tawaga kafin su tunkari wannan gasa na cin kofin Club World Cup shine ranar 1 zuwa 10 ga watan Yuni kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga ku dole sai an koma kan teburi an tattauna tare da yin nazari kan wannan lamari ko shakka babu. To an yi maganar ɗan wasan tsakiya, an yi maganar ɗan wasan da zai buga gurbin lamba uku a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa abin da ya bani mamaki, Real Madrid ana sa ran cewar za ta yunkura domin ta ce fano Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth kamar da bayanai suka tabbatar. Yake kai Allah sun yi nazari mai kyau kuma wannan babban kamu ne. In kuka samu Kerkez kun huta. A Kerkez shege ne. Wallahi in dai kana kallon gasar ajin Premier ka san Kerkez jan wuya ne. Shi yasa Liverpool su Manchester United duk sun yi nazarin ɗaukar sa, amma kuɗin da za a biya a ɗauki ɗan wasa Kerkez shine inda babban damuwan yake a daidai wannan lokaci. Dan yanzu haka rahotannin sun ce Bournemouth za ta buƙaci aƙalla fam miliyan 50 kan wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana nan har yanzu kan maganar ɗauko wannan ɗan wasa. Amma ni a ko ina ne zan gaya maka, idan har Madrid ta yunkura, Liverpool ta yunkura, kowa kawo akan teburi, Kerkez ya ɗauki takardar Madrid ya bani Liverpool. Billahi lazi kamar ta da wai Barcelona sun ci su, me yake faruwa, wa mutu wa dawo, ayya ayya, billahi lazi sai ya ɗauki takardar Madrid ya tafi, bai ɗauki ta Liverpool ban gaya maka. Ina da wannan tabbacin, ni na gama wannan magana, sai dai ƙungiyoyin guda ba su yi kura ba. Yanzu haka ba ɗan wasa Kerkez ba kawai, Dean Huijsen bayanai sun tabbatar da cewa shi tun yana ƙaramin yaro yake da sha'awar murzale da wannan rahoton fa daga majiya mai tushe ne. Suka tabbatar da cewa tun yana ɗan ƙaramin yaro yake da sha'awar murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Amma kuma inda alaman tambayar take a daidai wannan lokaci shine, shin Madrid za ta yunkura domin ta ci farin wannan ɗan wasa? Dan yanzu rahotannin sun ce Madrid ba za ta yi yunkurin ɗaukar ɗan wasan tsakiya ba sai ta zauna ta yi sharhi kan ɗan wasan ta na baya wanda yake jinya a halin yanzu, wato ɗan wasa Juan Martinez. In baka manta shi ba, wannan mai gashin da ya fito ana ta zuga shi, ana ta zuga shi, ni ma na hau matakin waɗanda suke zuga ni dan na gane yaron shege ne, wallahi ya iya ƙwallo. Dan wasan baya ne na zamani ƙwarai da gaske, ko shakka babu shi ba. Ya iya wannan haura ges gaba kiɗa. To sun ce sai sun yi sharhi akan lamarinsa kafin su yanke hukuncin za su ce fano dan wasan baya ko ba za su ce fano ba a daidai wannan lokaci. Dean Huijsen dan wasa ne wanda yake buƙatar danganawa Real Madrid, shi ma kuɗin fansansa euro miliyan 50 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga sai ku yi jimilla, ku yi ta 100, ku dangana FC Bournemouth, ku ce musu ga 100 su ba ku waɗannan 'yan wasan guda biyu, an riga an wuce wajen kawai. Kerkez da shi da Dean Huijsen ba za a je da su ƙwarai da gaske, matasa ne masu ƙarancin shekaru kuma 'yan ƙwallo ne na zamani ko shakka babu, idan ka kalli su za ka gani. Amma fa ka san Madrid tana da hatsari, buga ƙwallo wani abu ne, amma murzale da Real Madrid wani abu ne shi ma mai zaman kansa. Wallahi sai ka shirya, za ka ga mahaura ka a wasu wurare, sai ka je kawai matsin lamba ya binne ka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid alajin Allah. To ba maganar ce kuma 'yan wasa ba ne kawai a cikin sassanin Real Madrid ake lissafi. Madrid tana nazari dangane da cefanar da ɗan wasa Rodrigo a wannan mataki saboda ta samu ƙarin kuɗaɗe da za ta kashe a wannan kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa.
Nace ku sayar da shi kawai, ku je ku nemi ɗan wasan da yake buga ainihin wannan gefen. Yawa, gefen lamba 11 ba, ko in ce 7 kai, ku nemi ainihin lamba 7 kai ku ce fanar da Rodrigo shikenan. Musamman idan ba Vinicius zai bar wannan ƙungiya ba. Tun da yanzu Vinicius magana kawai ake ta sabunta contract sa, sabunta contract sa, ba tafiya zai ba. Dan haka sai ku nemi ɗan wasan da zai buga wannan wurin. Sallamar da Rodrigo. In Arsenal suna da waya ko su saye shi. Da da ne Man U zai ji ba. Dan ka san dama Man U nan ne gidan bolar Real Madrid. Haka suka ta tura musu su Casemiro, su Rafael Varane, duk haka suke kora musu su. In mutum yana buƙatar karɓar fansho sai a tura shi Man U. To mu ajiye bayanai a cikin sansanin Real Madrid, mu karkare ta a birnin Liverpool, birnin Merseyside, gidan biki ƙwarai da gaske da lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta shirya biki na musamman a ranar 26 ga watan Mayu, bikin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da za su yi, wanda washe garin in an ba su wannan kofi kenan. Ranar wato 25 za a ba su wannan kofi, ranar 26 wanda zai kasance ranar hutu ne a wannan birni, wanda hakan zai ba da dama magoya bayan ƙungiyar Liverpool su fito domin a yi bikin lashe wannan kofi. An bayyana cewa bikin za ta fara ne daga ƙarfe 2:30, kuma ana sa ran bikin zai faru ne na awa 3 zuwa awa 5 kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Haka suke yi, za a yi wannan bikin, za a yi sharholiya, za a sha, za kuma a ci ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma kamar yadda aka saba a ƙasar Ingila. Dan duk ƙungiyar da ta lashe kofi, yawa ko mun ƙarancin sa sai an yi wannan dogon biki tare da nazari ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma ƙungiyoyin da suka lashe gasar ajin Premier da wanda suka lashe manyan gasanni guda uku a wato gasanni daban-daban da aka fafata a kakan wasa guda sun fi yin wannan biki. Ba za ka ji Carabao akwai biki ba ai. A ba zai yi ba. Wannan trophy parade din da ake a cikin gari ba, a ba za ka iya ba. Sai dai ƙungiyoyi manya-manya waɗanda suka ci manya-manyan kofuna su ne suke haka. Ka ko yanzu Man City duk rashin kunyansa ba za su iya ɗaukan gasar cin kofin FA suke za su fito da shi a wannan ba zai yi ba mana. Ba zai yi ba. To yanzu Liverpool lissafin ta kenan, awa 3 zuwa 5 za a yi ana biki a wannan birni na Merseyside daga ƙarfe 2 a ranar 26 ga watan Mayu na shekara ta 2025. To daga an yi wannan bikin, ka san fa shikenan magana ya riga da ya ƙare. Duk da shi da kansa mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya tabbatar da cewa dalilin da yasa Liverpool ta lashe wannan kofi shine Manchester City da Arsenal ba su taka rawar gani ba a wannan kakan. Shi da kansa ya faɗa haka ba. Amma da ni na faɗa da yanzu Abba ya ce adawa nake. Arne Slot ɗin naku da kansa a farkon kakan wasa mun san me muke gani, shi sa muke gaya muku cewa Liverpool ba za su iya ba. Amma kuma Arsenal da City su suka taimaka Liverpool ta iya kaiwa ga wannan mataki. Kai ka sani da tuntuɓin da suka yi a ƙarshen kakan nan ma billahi lazi da akwai wata ƙungiya da take bin su kan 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 a ce Arsenal ta dage. Allah da yanzu wani labari muke, wallahi zan ga ka sani ai. Amma duk inda kuma aka zo ana maganar da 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 zancen banza ne, saboda abin da ya faru ya riga ya faru shikenan. Mu bar shi a ya faru kan mu wuce wajen shikenan, yanzu mu nazarin tunkaran kakan wasa mai zuwa ƙwarai da gaske. Shine lissafin Liverpool kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci, saboda yanzu rahotannin sun bayyana cewa Liverpool ta shirya 100% da kuɗaɗe masu mugun yawa. Bayanan sun tabbatar da cewa Liverpool ta shirya kasafin kuɗi mai nauyi wanda za ta kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa domin ganin cewa ta ɗora daga inda ta tsaya a wannan kakan, ta kara kambunta a kakan wasa mai zuwa na gasar ajin Premier, ta yi tafiya fiye da wanda ta yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa suna lissafin jefano lamba 3, suna lissafin cefano ɗan wasan baya ta tsakiya, suna lissafin cefano ɗan wasan gaba da zai buga gurbin lamba 9 wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma rahotannin sun ce ba a ma cire ɗan wasan tsakiya a lissafin ba. Da ce Trent Alexander-Arnold ya riga ya tafi, amma ba sai an sai ba saboda suna ganin akwai wanda suka shirya wannan wuri. Robertson ya tsufa, maganin gaskiya kenan. Wasanni suna magana a jikinsa. Tsimikas kuma dai mataimaki ne, amma ba mataimaki wanda zai baka nagartar da kake buƙata a duk lokacin da kake buƙata ba. Ba za ka iya ɗora fatanka akan sa na kakan wasa guda ba. Mu ne su ɗaya daga cikinsu ma za mu ci fadar. Ce fadar ɗaya daga cikinsu kuka kawo wani sabo wanda zai zo da yajinsa ya tashi hankalin kowa da kowa. To ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ko Van Dijk ya zauna. Ibrahima Konate ma babu tabbaci kan contractin sa tunda zai shiga shekarar ƙarshe ta contractin sa ne a cikin sassanin ƙungiyar Liverpool. Wataƙila shi sa suke ta nazarin bibiyan ɗan wasa Dean Huijsen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth ɗin a daidai wannan lokaci. Bayan nan sai ɗan wasan da zai buga gurbin wato lamba 9. Ku sallami Nunez. In kuka sallami Nunez, Isak ba zai wuya zai bar Newcastle. Isak zai wuya bar Newcastle musamman idan suka samu gasar cin kofin zakaru. Tunda dama babban damuwarsa kenan, gasar cin kofin zakaru shine babban abin da yake so. To kaga idan ya zauna a ƙungiyar, tunda rahotanni sun ce a cikin yarjejeniyar sama an riga an sahale masa Idan har ƙungiyar ta Newcastle ta samu gasar cin kofin zakaru, yana da sabon kontragi wanda za a dinga biyan sa maƙudan kuɗaɗe fan 300,000 a ƙarshen kowane mako. Wa zai ba Isak 300,000 za nahiyar Turai? To yanzu sai ku yi nazarin wa za ku ce bano, amma dai ku sallamar da Nunez shine maganan gaskiya. Sai ɗan wasan tsakiya ku ce bano lamba 6. Gravenberch ya yi ƙoƙari, amma fa yanzu riga za ta jige ne, saboda za a sauya ne kuma a shiga wata sabuwar kakan wasa wanda in ya ƙara buga irin wasannin da ya buga a wannan kakan wasan can gaba kan shikenan, sai dai a tona rami a ce ai an bisu ne, me sunansa Gravenberch ya mutu da ransa, amma an binne shi saboda wasanni sun kashe. Ka san fa wasannin da suna magana jiki ba buga wallahi. Ka bari kawai, ka bari a buga gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan a gama, kaga ƴan wasan da za su ji rauni tunda lokacin hutun su ne, amma kuma an tilasta musu ƙwallo za su buga. Allah ya sauke. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a koda yaushe domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a wato wannan shafi dangane da harkokin ƙwallon kafa ko shakka babu. A wannan mataki nake cewa mu da lafiya.